Ne Termux, for example, in za mu yi amfani da wani tools ta hanyar Termux ya bamu dama. Da farko dai za mu yi updating ɗin Termux ɗin saboda kar ya bamu wani error in mun yi updating ɗin shi. Sai mu yi upgrading ɗin shi. Bayan mun yi upgrading ɗin shi, sai mu yi clear kamar haka. Bayan mun yi clear, sai mu gwada wani kalan tools ne yake cikin wayanmu. Sai kafin nan sai mu shiga cikin file da muke da bukatan mu yi amfani da shi. Muna so mu yi amfani da beef ne, sai mu ce mishi ls. Daga nan wannan shine beef. Sai mu ƙoƙari mu yi rolling na beef ta hanyar amfani da wayannan command. Daga nan shikenan, mun ba da wannan command, daga nan beef zai fara yin rolling a kan wannan wayan. In aka ce maka beef, beef yana ɗaya daga cikin manya-manyan kayan hacking da ake amfani da shi a wajen ayi hacking ɗin browser, a samu daman yin controlling ɗin browser, ko kuwa a samu daman yin access na duk wani abun da ya kasance yana cikin browser. So beef ɗin nan zai maka wa'annan ayyukan. So ha mu ɗan jira shi yayi installing. Bayan beef ya gama installing, akwai wayansu URL da yake nan gurin. Na farko wannan shi za mu kwafo shi kamar haka. Bayan mun kwafo shi, sai mu koma cikin browser, sai mu koma kamar Chrome browser kamar haka. Bayan mun koma cikin Chrome browser, sai mu yi paste ɗin wannan linkin kamar haka, sai mu yi searching. Mun yi paste ɗin shi, mun yi searching, daga nan shikenan, wannan shine beef. Kun kalli command da muka yi da sauransu. So wannan abun ne muka yi ƙoƙari muka yi creating ɗin shi. Sai mu yi login. Daga zarar mun yi login, daga nan shikenan, nan mun hau beef. Kamar yadda kuke gani a saman nan, akwai waɗansu abubuwa kaman a alamun Android da sauransu, abubuwan da yake daidai nan gurin. Wayannan duka mafi yawanci wayoyi ne, ko in ce browser ne wanda aka yi hacking ɗinsu, wanda na yi hacking ɗinsu da wannan beef ɗin. For example, ina danna kamar haka, kaga ya buɗe mun haka. Nan zai bani daman in yi access na duk wani browsing da mutum ya yi. Sannan kuma ina gani duk wani login details. Kaga kamar nan gurin akwai inda aka saka login daidai nan gurin kenan. So wannan abubuwa ne wanda aka shiga aka yi login a wannan wajen, a wannan browser kenan. A nan gurin kuma akwai command. In nake da buƙata in ba ma browser da yake amfani da shi command, zan yi amfani da wannan wajen da aka saka command. Na farko akwai irin su browser, Chrome extension da su social engineering, debugging da sauransu. Wayannan abubuwan za ka yi amfani da shi wajen ka ba ma wancan browser umarni, ka ce mishi masa kaza, ka ce mishi masa kaza, ka ce mishi masa kaza. Duk abin da kake da buƙata wannan beef in zai maka. So wannan shine.